Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Musulmi. Yau ma dai mun dawo cikin wancan tamu mai albarka Islam TV daga ɗan uwanku Ishaq Yahaya. Zai ci gaba da baku shawara da gudunmawa da ya saba yi yau da kullum akan lafiyoyin jikinmu da yau da kullum. To yau kuma an samu matsalar da mutane da suna yawan complain, hatta yau ma na ga text mutane a WhatsApp ɗina. Already ba ya kan ce ba kan matsalar aikata istimna'i. To kaga ciwo ne ko mu ce wasa da gaba. To kaga wannan ciwon ya addabi mutane. Akwai abin da yake haifar da haka, yakan iya sawa jijiyoyin jikin naka su shika. To na biyu farko akwai kaman kana aikata istimna'i ɗin nan kuma sannan ka tabbata kana da ciwon basir ko kana da ciwon suga ko kana da sanyi, to yakan iya kawo maka lalacewar gaba fiye da inda ba a tunani. Sannan kuma yin wasa da gaban naka har ya kai basan kana yin releasing, to kaga shi yake kawo jijiyoyin jikin naka su saki. Hatta ma uwa uba dama kuma kai ma ka san Allah dama ya haramta maka yin aikata haka. Sai dai ka fiye wa son zuciya ko kuma ce sharrin shaiɗan. To duk abin da za mu faɗa dai kai ma ka san dai abin da ba mai kyau ba ne. Tunda kai ka san Allah ya hana. Sai dai fatan mu 'yan maza da mata mu guje wa aikata wannan aikin. Sabida abu ne da mu mun san mun yi nan gaba zai zo ya zama mana damuwa. Maganar gaskiya ba ƙaramar illa ke jawo ba, kuma ba ƙaramin matsala ba ce wannan ciwo na aikata istimna'i. Shi dai ba za mu gaza ba ku shawara ba da sauransu dai. Ka san abin da ya kamata mutum ya sani. Duk wani saɓon Allah sai dai ka dage ka daure zuciyarka, ka nemi ka ƙi abun, ka kuma guji abun, shi ne za ka samu nasarar rabuwa da shi. Shawara ba duk mutumin da ya san hakan ne ya kawo sanadiyyar lalacewar gabansa, to ya haƙuri ya guje wannan aikata wani aikin. Dan ni ban ga alfanunsa ba. Ga hanyoyin da Allah ya nuna mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sabida gujewa ɗan adam shine ka sa wa kansa kai ka yawaita azumin Alhamis da Litinin. Sunna ce kuma insha Allahu kana yawan hakan kuma ka ƙudura kanka Allah ya kiyaye ka akan ba za ka aikata wannan babban matsalar munanan miyagun laifuka ɗin. Shine hanya mafi rinjaye mafi girma. Duk abin da ka sani in Allah da idan a samu waraka kuma a samu sauƙi. Abubuwan da za ka yi amfani da shi domin rabuwa da wannan ciwon. Sai abin da ya sa hakan jijiyoyin jikin naka ne suke shigawa har ya kai a samu damuwa. To amma tun da yiwuwar hakan, tun da Allah ya sa mun samu hanyoyi da nazarka da bincike da ake yi, an samu fa'ida da za a yi amfani da ita kuma za a aikata ta in ka jarraba, in Allah ya yarda za a samu nasara. To dukkaninmu dai kowa ya san man zaitun ko ka samu man kanamfari. To ka samu wannan abubuwan guda biyu, to da wannan fa'ida za ka yi amfani da su kuma za su taimaka kuma za ka sha mamaki in ka yi aiki da shi. Sabida duk damuwar da ka ambata wannan guda biyu zuwa uku da ya kan matsalar ƙanƙancewa ne, to za ka samu nasara da yardar Allah fiye da inda ake tunani. Yanzu misali ka samu man zaitun asalin ƙaramar kwalbar nan, misali ƙaramar kwalbar tasu, to ka samu kanamfari shi ma haka. To sai ka raba shi kamar kashi uku, kashi biyu. Sai ka samu kanamfarin, ka samu kamar murfi ɗaya, sai ka zuba cikin man zaitun nan. Ma'ana man zaitun ba ƙaramar kwalbar. Ka sa akwai 30 ml, akwai 100 ml, akwai 200 ml na man zaitun ɗin. Ka fahimta? To kamar mai amfani 30 ml ɗin, sai ka raba shi rabi biyu, sai ka zuba kanamfari misalin ƙaramin murfin nan, ƙaramin murfi ɗaya, sai ka zuba, sai ka gauraya. To sai in ka tabbatar da kwanta, misalin da kwanta, sai ka shafa a kan sandan azzakarin naka, sai kana shafa shi a hankali, kana massage shi a hankali, amma banda kan kaciyan fa, illa gurar iya za ka shafa. Ka ɗauki a tsawon wata 3 kana yin haka, yau ka yi, gobe ma ka yi, kuma ka da iyali, za a cigaba da mu'amala da iyalinka. To in Allah da ciwon za su samu su dawo Kuma su ƙara maka ƙarfi da tsayi in Allah ya yarda. Wannan shine sirrin da faɗa. A yi ƙoƙari kuma a jarraba domin za a ji daɗinsa fiye da yadda ake tunanin sa. Ina fatan kowa ya ji kuma za ku ya jarraba. Ina ga mu dakata. Kar mu ja bidiyon nan ya tsayi. Kar a manta da like da subscribe. In shirin ya burge ku, kar ku manta da mai like sannan da share ɗinsa zuwa ga sauran al'ummar musulmi su amfana. Kar a manta da yi wa Annabi Rahama salati. Ina ga da mu dakata. Ga masu shiga group, akwai link ɗin mu group ɗin Telegram da su join, da ma akwai fa'idodi masu yawa a cikin group ɗinmu na Telegram ɗin nan. Assalamu alaikum. اللهم صل وسلم على رحمة ربانية والياقوت بتحقيق الحقائق